Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuskuren wasu, kashi na 15. Sai yanzu take ganin wautar ta matuƙa. Don farko sai da mahaifinta ya nuna ba zai bata Samir ba, amma ta nace, saboda tana tunƙahon gidansa akwai ‘yanci na duk abin da kake so za ka yi, matuƙar ba ka kaucewa addini ba. Mahaifinsa ɗan boko ne, sai dai kuma yana da tsantseni wurin sauke haƙoƙinsu. Kwaɗayinta na auren Samir ya samo asali ne ganin ya fito daga gidan tarbiyya. Mahaifinsa babban mutum ne, sai dai ashe kallon kitse take wa rogo, shi ɗin furen juji ne. Dalilinsa sai da ta rasa kowa da komai nata. Tunaninta ne katse daidai lokacin da Sauban ya ɗauki Samir ɗin ya maka da ƙasa. Hakan ya sa shi sakin wata ƙara mai ƙarfi. Daidai lokacin wata mota ta sako hanci cikin farfajiyar gidan. A tare kuma ƙofofin suka buɗe, wata mace ta fito, bayan ta kuma wani dattijo ne mai cikar kamala. Kallo ɗaya za ka yi musu ka tabbatar da su ɗin ba su fito daga gidan da za a raina ba. Da gudu Fatima ta nufi macen ta rungume ta, sai kawai ta tsaya tana duban ta cike da mamaki. Fuskar ta ɗauke da tambayar abin da ke faruwa. Matashin da ya tuƙo su ne ya nufi Sauban, ya ɗaga shi daga kan Samir da niyyar kwaɗa masa mari. Sai dai ƙyam Sauban ya riƙe hannunsa. Kada ka yanke hukunci cikin rashin sani. Ka koma ka dubi jikin baiwar Allah can da yawa ta bina kamar kura kafin ka hukunta ni. Sai lokacin ya juya yana duban Fatima da ke kwance jikin mahaifiyarsu. Idanu ya waro cike da mamaki da tashin hankali. Ai kuwa a fusace sake damƙa Samir ɗin. Ashir, kada ka taɓa shi. Ƙyale shi, hukuma za ta yi aikinta. Muryar dattijon ta ratso cike da bada umarni. Da haka ya sauke shi a hankali kamar baya so. Sai lokacin Hajiya Khadija ta ƙarasa kusa da su. Cikin girmamawa ta gaisa da dattijon, wanda ta fahimci mahaifin Fatima ne, tunda ta taɓa ganin hotonsa. Mahaifiyarta kuwa sun taɓa haɗuwa sau ɗaya har ta yi mata ƙorafi akan rayuwar da yarinyar take yi, amma ta nuna ita ta siya da kuɗinta. Maman Fatima, kin ga abin da nake gudu ko? Tun a baya na miki ƙorafi akan rayuwar da yarinyar nan take a gidan nan. Kika nuna ita ta siya da kuɗinta. Sai da na nuna miki ba a biyo ta yaro, amma kika nuna ba haka ba. Yanzu mai gari ya waya. Wani irin ƙasƙanci ne da ya wuce a daki matar gida a gaban masu yi mata hidima. Ko ba su tambaya ba, sun san cewa koma menene ba mai daɗi ba ne. Sun san rayuwar da ‘yarsu take yi, kawai dai suna kawar da kai ne. Sun san cewa ba ta samun farin ciki, suna dai hukunta ta ne da abin da ta zaɓa. Ta kuma nuna yatsa a kansa tare da suka nace wurin tabbatar da wanzuwarsa a duniyarta. Fatima, Samir ba yaron da zaki rayu da shi ba ne. Abba, shi nake so. Kisan cewa ko aiki ba yi da shi? Da me zai riƙe ki? Abba, ba nagartarsa ya kamata ka ƙalubalanta ba, nagartar mahaifinsa. Dota inda mahaifinta ya bullo a lokacin tana da kalaman tare shi. Gashi Allah ya saka masa ƙaunar Fatima sama da kowa a cikin yaransa. Shi yasa a lokacin da ta nace sai Samir, ba ƙaramin ɓaci ransa yayi ba. Tana da kaifin ƙwaƙwalwa, karatun kimiyya ya so ta yi, amma zaga Samir da muradin aurenta suka kangarar da zuciyarta zuwa ga bigiran da take jin shine ya kamaci tunaninta. Maman Khadija, wallahi na yi iyaka ƙoƙarina. Tun ranar da muka haɗu da ke a karan farko kika min ƙorafi akan haka, ban sake samun nutsuwa ba. Haka kuma Fatima na faɗa min irin ƙoƙarin da kike mata. Sai dai hakan bai sa mahaifinta ya fuskance ni ba, saboda laifin da ta aikata tun farko. Ina ga kamar maganar ba ta nan ba ce. Me zai hana mu samu guri mu zauna? Mahaifin Fatima ya faɗa ransa a matuƙar ɓace, yayin da zuciyarsa take wani irin suya. Za mu zauna, abban Fatima, amma ba a gidan wannan mara kunyan ba. Mahaifiyarta ta faɗa. A gidansa za mu zauna, Saudatu, domin ina son sanin daga inda matsalar ta soma. Samir da ya yi tsuru-tsuru yana jin su. Gaba ɗaya sai yanzu nadama ta soma lulluɓe shi. Ya san waye mahaifin Fatima, ya kuma san abin da zai iya yi. Zan bai san abin da ya hau kansa ba, har ta kai su ga haka. Duk abin da yake mata ya san ba ta faɗa a gida. Iya haƙuri tana yi da shi. Yanzu idan aka raba shi da ita ina ya kama. Ka buɗe mana mu shiga idan kana da niyya. Ashir ya fita kamar zai haɓare shi. Jiki a sanye ya buɗe musu gidan. Gaba ɗaya suka ɗunguma. Fatima ta wuce ɗaki ta sitirta jikinta ta fito har zuwa lokacin shashshekar kuka take. Bayan sun zauna, mahaifinta ya buɗe taro da addu'a sannan ya soma magana. Samir, tun bayan da na baka auren Fatima na sa muku idanu. Ba kuma wai don bana son ‘yata ba ne, ina son ta, kawai ɓacin rai ne da abin da ta yi min.
Na saka doka, ita kuma ta take. Sai dai gaba ɗaya kai ɗin baka san zuru ba. Duk abin da yake faruwa a gidan nan ina da labarinsa. Domin da yawa daga cikin ma'aikatanku yarana ne. Ban taɓa zaton ka kai haka ba. Ban kuma yi tsammanin a tarbiyyar gidanku za ka iya yin abin da kai yau ba. Wanda ita ma kwaɗayin haka ne ya ja ta ga aurenka. Amma ka sani an zo ƙarshe, an kuma zo inda nake jin zan iya ɗaukar mataki. Ba zan raba ka da matarka ba, domin ba ni na baka ita ba, amma kuma zan bi kadin haƙƙinta. Ya juya kan Fatima yana dubanta. Tun farko abin da na gudanar miki kenan, amma kika sa ƙafa kika shure umarnina. Yanzu wa gari ya waya. Karan farko da Fatima ta ji nadama da dana sanin biye wa san ranta. Ƙiri-ƙiri ta katse karatunta saboda huɗubar da Samir yake mata. Ga sa'annin karatunta nan duk sun kammala, wasu suna aiki, wasu suna neman kuɗinsu a ɗakin mazajensu, asirinsu a rufe. Ita sana'a ma bai bata ta yi ba. Abba ka yi haƙuri, son zuciya ne da rashin sanin ciwon kai. Amma yanzu a shirye nake na bi kowane irin umarni naka, ko da datse igiya aure na ne. Da da uba sai Allah, take ya ji wata ƙwalla ta cika masa idanu, tausayinta ya rufe shi, ya kuma ji zai iya mata koma menene domin tabbatar da ‘yancinta. Ba zan kashe miki aure ba Fatima, amma kuma zan tafi da ke daga nan ko shekara 100 ne, har sai Samir ya tabbata mai nadama akan kuskuren da ya aikata miki. Ni ma kuma ina roƙon afuwarki bisa wofintar da rayuwarki da muka yi. Kuskuren wasu iyayen kenan. San ba ma gane cewar ba a gyara kuskure da kuskure. Ya ƙarasa yana ƙure kallonsa akan Sauban da duk kallo ɗaya da zai masa sai gabansa ya yanke ya faɗi tun shigowarsa harabar gidan. Wani abu yake tunawa, wani abu da yake da tabbacin sun rasa shi, rashi na har abada. Gaba ɗaya suka miƙe suna sake wa Hajiya Khadija godiya bisa kyautatawarta ga 'yarsu. Fatima ta rungume ta tana kuka. Mama zan tafi. Yau burinki ya cika, kin karɓar min ‘yanci na bisa rayuwar da bata da alfanu. Tabbas haka ne Fatima, amma ina da sauran buri, kin sani. Na sani mama, insha Allahu burinki zai cika nan ba da jimawa ba. Duk sai suka ba su tausayi. Sauban har ƙwalla ya shiga sharewa saboda tana da nasa ahalin. A hankali mahaifin Fatima ya ƙaraso tare da kama hannunsa. Ya sunanka? Sunana Sauban Tasi'u Umar. Tasi'u Umar? Mahaifin Fatima da kuma mahaifiyarta suka yi rigirgin haɗa baki wurin faɗa. Sauban ya jinjina kai yana jin wani tsoro na ɗarsuwa a zuciyarsa. Daidai lokacin mahaifin Fatima ya ƙaraso, ya sa hannu ya ɗaga haɓar Sauban, sai ga wani tambari ya bayyana. Saudatu, kin ga abin da na gani kuwa? Ya faɗi yana ƙure tambarin da idanu, tambarin da ya kasance a ƙasan haɓarsa. Tambarin da Mada da Abdallah ma na da shi. Tambarin da sai a lokacin ya kula da irinsa a ƙasan haɓar Fatima da mahaifinta da kuma mahaifiyarta. Haka kuma tambarin da ya taɓa gani a shafin farko na kundin mahaifinsa, wanda daga wannan shafi bai sake buɗe kowane shafi na cikin kundin ba. Bai manta lokacin da mahaifinsa ya musu tambarin ba, har faɗa suka yi da mamansu. Abu Sauban, wannan fa? Maryam kawai ya min kyau ne, shi yasa ne musu. Ba ki ga su ma ya musu kyau ba, kamar nawa? Ta ɓata fuska. Ni dai bai mun ba. To ko za ki goge musu ne? Ya faɗi yana haɗe rai. Sai ta juya kawai ta ƙyale shi, ba don ta yarda cewa don ya masa kyau ɗin ba ne, saboda tambari ne da a fuskarsa ma kawai ta taɓa ganinsa, sai kuma ta Dr. Asiya da bangon kundinsa. Tana da yaƙinin tambarin na da alaƙa da wani abu nasa mai muhimmanci. A lokacin ta sake jin kewar kurakuranta na rashin bibiyar Dr. Asiya. Babi na 20. Kausar, don ubanki me kika sha? Hajiya Kulu ta yi furucin tana ɗaga kwalba da ke gefen ‘yarta. Wasu ƙwalla na suɓuce mata tana tuna da kalaman bokanta. Daga ranar da wani sashi ya soma karo da wani sashi na danginku da kuma jinin Tukur, daga ranar zaki soma fuskantar barazana da masifa kala-kala, har sai ya tabbata wannan ƙullalliyar alaƙar ta wanzu. Sai yanzu take nadama da kuma da na sanin shiga hurumin Ubangiji kan lamarin ƙanwata da mijinta da kuma abin da suka haifa. Yau gashi komai akan ta yake ƙarewa. Wayar ta ce ta yi ƙara. Mama, kayan da muka ɗora ɗan da ko zai kai miki tashar Ibadan, yaron ya ce an ƙwace. Amma dai ga mu tare da yaron a hannun 'yan sanda. Ƙara ta suke tare da ƙundum ashar. Kayan kusan 100,000 ne da abokan kasuwancinta na yanar gizo suka bata ta siya musu, ta ɗora 'yan ribarta a kai. Su ake ce mata babu an sace? Ina za ta yarda da wannan lamarin? Hannuwanta na rawa, ta kira waya a karo na biyu kamar zautacciya. Kuna wani station?
Bakin kasuwa. Su murmusa shi kafin na iso. Tana katsewa ta kira layin bokanta. Ko ziga da kirarin da ta saba yi masa bata yi ba. Me zan gani bo? Baki ga komai ba Kulu. Domin komai na gab da karewa. Dama na faɗa miki, ƙaddarar da ta kawo ‘yar Khadija zama a bigiran ku mai girma ce, kuma ita ce ƙaddarar da za ta tarwatsa komai. A yanzu haka wasu ruhukan sun gamu, wasu kuma suna hanyar gamuwa. Sai ya kece da dariya kamar mahaukaci. Da hanzari ta sauke waya, jan yana nema ya fasa mata dodon kunne. Kamar mahaukaciya ta fita daga gidan, ko ta kan Kausar bata sake bi ba. Lokacin da Mada da Mamma suka garzayo domin ganin abin da yake faruwa, ba ƙaramar kaɗuwa suka yi ba. Abdallah ne riƙe a hannun 'yan sanda, hannunsa sanye da ankwa. Gabanta ya faɗi ras. Ina mahaifiyarsa? Bakinta na rawa ta furta, ganiyar labai. To ki biyo mu station na bakin kasuwa don amsa wasu tambayoyi. Ƙafafunta suka soma rawa. Mada da ke gefenta ya tare ta. Nuhu kuwa wata muguwar dariya sake kamar wani tsohon bamaguje. Ba sai ta zo bayan labai, ko meye ni zan zo. Daga haka ya ja hannunta don su koma gida. Idanunta akan Abdullah da ya ƙi yarda su haɗa idanu. Takaici da nadama duk sun dabaibaye ta. Duk ita ta ja hakan, saboda kawai ta faranta mutumin da babu abin da yake buƙata sama da ganin bayanta. To Sauban fa, wata zuciya ta tambaye ta. Kamar Nuhu ya san me take ayyanawa. Kila shi kuma yana can babban kwabo, yana can a gidan gala. Ya furta yana aje kallonsa a saitinta. So yake ta tabbata cikin rauni, kuma ya yi nasara. Hakan ya matuƙar kasara karsashinta. Ta ƙwace riƙon da Madu ya mata ta zube a ƙasa. Afinan da Afra suka yi kanta suna kuka wiwi. Taune gefen baki Madiye tare da auna masa wata muguwar harara. Sai gashi ya nufi hanyar waje yana surutai. Da kyar suka samu numfashinta ya daidaita. Lokacin da Madu ya nufin bin Abdallah, dagewa ta sai sun bi shi. Haka suka kulle gidan suka ɗunguma gaba ɗaya. Lokacin da suka isa station ɗin, wannan kurtun suka hango. Gefensa wata mata ce sai huci take kamar bakar macijiya. Wallahi sai an biya ni kayana. Daga dako? Mutane maƙiya Allah kana tausayin su suna iska. Magana tata ta makale sa'ilin da idanunta suka sarƙe a cikin na Maryam. Inna Kulu? Mamma ta yi furucin a cikin zuciyarta. Ina ma za ta manta da wannan fuskar? Fuskar da ba ta da maraba da ta mahaifiyarta. Fuskar da ta yi mata shamaki tsakaninta da bigiran da mahaifiyarta take rayuwa. Kada ki sake tako ƙafarki ƙofar gidan nan. Ba gidan ubanki ba ne. Ke ɗin annoba ce a duniyar ƙanwata. Idan na sake ganin ki sai na ɓatar da ke a doron ƙasa. Ko da yake ki zo mana. Ni ce fa Kulu. Wallahi da kuɗi aka ce miki ki zo, sai kin koma. Domin ko hanyar gida sai ta ɓace miki a wannan ƙwaƙwalwar taki ta mutanen ƙauye. Furucin da ta yi mata na ƙarshe kenan, wanda daga ranar kamar cirewa allura, ta ji an cire mata kwaɗayi da son kusantuwa ga mahaifiyarta. Sai dai bata daina jin ƙunar hakan a ranta ba. Ɗauke kai tai kamar bata sanya ya Kulu ba. Ita kuma ta daskare da mamaki da kuma kaɗuwa domin tsafta gane ta. Ke ce mahaifiyar yaron? Wani mitsitsin ɗan sanda ya furta. Ni ce yallaɓai. To ai ta kwana gidan sauƙi, ga mai kayan sai ku daidaita. Ba sai mun daidaita ba, ta faɗi kayan na nawa ne sai mu shaci adadin lokacin da muke ganin za mu iya biyan ta. Mamma ta faɗi kanta tsaye, idanunta akan Abdullah da ya zuru-zuru. Farar ɗaya duk ya fita a hayyacinsa. Tana da tabbacin ba shi ya ɗauki kayan ba, domin bata gina yaranta da haram ba. Tana da tabbacin ba za su bata sha'awa ba. Ta san bata da ko sisin biyan kuɗin, amma so take ta nuna yayi Kul iyakarta. So take ta nuna mata ita ɗin mutum ce kamar kowa. Ta kuma yi nasara, domin ta yi furuci ne tare da ɗauke kanta, yayin da yayi Kulu da Abdullah da kuma Madu suka zuba mata idanu cike da mamaki da kuma tunanin menene takamarta. Ita ko yayi Kulu wani tsoro ne mai girma ya ɗarsa a ranta, domin daidai lokacin babban yayansu ya iso gurin. Babban yayansu da ya fi kowa ƙaunar Khadija da kuma takaicin yanayin da aka jefa rayuwarta. Ta kuma tabbatar da tsatson da ya fito daga ahalin Audu Baduku. Babu wanda zai dubi Maryam ce ba ta da alaƙa da ahalinsu, domin babu abin da ya bambanta ta da mahaifiyarta Khadija. Ci gaba mahaifin Fatima ya da riƙe Soban, wanda hakan ya sa mahaifiyar Fatima ƙarasowa. Ta ƙure shi da idanu, hawa yana zuba daga cikinsu. Murya cike da rauni, ta ce, "Abban Fatima, wannan duk inda yake jinin yaya Tasi'u ne wallahi. Kaico, kaico da abin da baka da ƙarfin sauya shi ko kuma ikon dakatar da faruwarsa." Ta farta cikin shashekan kuka. Fatima ta riƙe ta, sai dai zuciyarta cike take da mamaki, domin kaf zuri'arsu, babba da yaro, Babu wanda bai da labarin kawu Tasi'u da kuma barinsa gida. Har gobe akwai masu burin saka shi a idanunsu, wanda suka san shi da wanda aka haifa bayan bayansa. Ka bani labarin ɗan uwana ya kai Sauban. Sauban kuwa mamaki, farin ciki da kuma ɗimuwa ne suka kama shi lokaci ɗaya. Wai magana ake akan mahaifinsa. Abin da suka shafe tsawon lokaci suna nema ruwa a jallo, wani da zai ɗaga yatsa ya ce shi ne wane, wane ne daga ahalin mahaifinsa. Bai kamata ya magana ba daga mu har shi, kamata ya mu je gida. Tabbas na shiga farin ciki ne Saudatu, ya faɗi yana kama hannun Sauban ɗin. A hankali ya turje tare da ɗaga idanunsa. Sai lokacin miki rashin mahaifi yake sake cin shi. Mamma na je? Ya faɗi yana kallon Hajiya Khadija. Shi dai jin matar yake kamar wani sashi ta rayuwarsa. A taƙaice ma ji yake kamar da mamma yake magana. Ka je Sauban, ban san rayuwarka ba, ban san waye kai ba, amma ga dukkan alamu wani haske ne yake neman ratso rayuwarka. Ba zan je ba sai tare da ke mamma. A'a Sauban, abu ne da ya shafi ahali. Ke ma ahali na ce. Kalmar ta amsa dum a cikin kanta. Ta ɗago da wani irin yanayi za ta sake magana ya haɗe hannayensa. Don Allah mamma mana. Wani rauni ya mamaye ta har wasu hawaye suka gindaya tsakanin idanunta. Ki haƙuri ki bi mu, mahaifin Fatima ya furta. Mu je, amma yana da kyau a je tare da malaminsu, domin kada a masa rashin kyautawa. Ta faɗa cike da dauriya. Haka suka ɗunguma suka shiga mota suka bar gidan, kowa da abin da yake sakawa a ransa. Kai tsaye suka nufi gidan malam. Bayan dogon bayani ya shirya ya bi su, domin Sauban kamar ɗaya yake a wurinsa. Haka suka bar Samir tsaye kamar wani sakare yana sakar zuci. Ya sani mugun ganganci ne yanzu ya tari mahaifinsa da batun komawar Fatima. Jiki a sanye ya ɗauki waya zai kira Jabir, sai kuma ya sauke ta, domin Jabir ya daɗe da barin layin rayuwar da suke mara alfanu. Lokacin da su Sauban suka isa gidan su Fatima ba ƙaramin mamaki Hajiya Khadija ta yi ba, domin ta hakikance Fatima ta fito daga gidan gata da za a iya ƙwatar mata ‘yanci. Kawai fushin mahaifa ne ya ja mata rayuwar ƙasƙanci. Ba ta sake tsinkewa da al'amarin ba sai da suka shiga ciki. Wuri ne iya wuri na alfarma. Nan da nan aka shiga tarbarsu, domin kafin zuwansu Ashir ya kai rahoto ta waya. Wani babban falo suka shiga, wata tsohuwa suka hango tukub da ita, sai dai hakan bai hana nuna asalin haskenta ba. Jajir take, har hasken nata ya zama tsani na nuna tambarin da ke ƙasan haɓarta, wanda ba shi da bambanci da na Sauban. Tunda suka shigo ta kafe Sauban da ido ko ƙyafta ba ta yi, har kowa ya zauna. Gefenta kuma maza ne magidanta, kimanin mutum 6, sun kewaye ta kamar masu zaman fada. Ta miƙa hannu a saitin Sauban da ke shirin zama a ƙasa kusa da kujerar da aka ce Hajiya Khadija ta zauna. Fahimtar manufarta ya sanya mahaifin Fatiman kama hannun Sauban, ya kai shi har kusa da ita. Hannunsa ta damƙe sosai. Sauban ya zuba hannun nata idanu yayin da yake kallon zabban azurfan da ke hannunta, sak irin na mahaifinsa, wanda yanzu yake a hannunsa na dama. Kam ta riƙe shi. Tabbas kai jini na ne. Wasu hawaye suka kwaranyo masa. A yanzu kan ba shi da hujja ta ƙaryata wannan ahalin. Babban burinsa shine yanzu ya gan shi gaban mamma, ya gan shi yana mai shaida mata wannan rayuwa. Bai musa mata ba, sai ma zobensa da ya mata nuni da shi, wanda take jikinta ya so matsima. Murya can ƙasa ta furta sunanka fa yaro. Sauban Tasi'u Umar. Ina mahaifinka? Shuɗaɗɗen abu ne. Ya ba ta amsa yana mayar da ƙwallarsa, wani abu na naushin ƙirjinsa. A sai ta sake shi ta fashe da kuka. Babu wanda ya dakatar da ita. A hankali mutane suka ci gaba da shigowa falon, wanda bisa alamu yanzu labarin ya riske su. Sai da tsawon falon ya kusa cika da manyan mutane, maza da mata, kimanin mutum 24, maza da mata, maza 14 sai mata 10. Duk wanda ka kalla cikinsu daula da wadata ta jiƙa shi da kuma rufin asiri. Sauban ne kaɗai ƙarami a cikinsu, don Fatima matan shigowarta ta wuce sashen mahaifiyarta. Duk wanda ya shigo ya kalli Sauban sai ya zubar da hawaye. Lamarin ya bashi mamaki matuƙa. Ana haka aka shigo da wani farin dattijo mai cikar suma da hasken fata. Wasu matasa a bayansa riƙe da wata akwati. Hannunsa riƙe da sanda yana dogarawa har ya zauna kusa da wannan tsohuwar da suka samu. Murya can ƙasa ya soma magana. Na sanar da ku wannan ranar za ta zo ko bayan raina, sai dai ashe ina da rabon ganinta. Ka yi haƙuri Affa, saka haɗa baki wurin furtawa.
Muryarsa wadda girma ya gama bayyana a cikinta ya sake buɗewa. Ubangiji da kuma ahalinsa su za ku roƙa su yafe muku, amma ni ba ni da hurumi da rayuwarku. Saurayi, ya sunanka? Menene labarinka? Sauban ya sunkuyar da kai, a hankali cikin murya da shi kanshi bai sanya aka yi ta zo masa ba, ya shiga ba su labarin tarihin rayuwarsu iya abin da ya sani. Tun daga lokacin da ya soma mallaka hankalin kansa har zuwa girmansa. Sai wani ɓangare na sashen rayuwar mahaifiyarsa da ita ta ba su labarin ƙuruciyarta da muradinta a kan karatu har zuwa labarin mahaifiyarta. Gaba ɗaya ɗakin ya yi tsit. Hajiya Khadija ta shiga wani irin yanayi mai wuyar fasaruwa. Hafa kuwa kuka yake kamar wani ƙaramin yaro. Ikon Allah. To ai sai mu ce kaya ya tsinke a gindin kaba. Din da dai ga Sauban ga kakarsa, ita kuma Hajiya Khadija ga ta gaji kanta. To, tafiyar za ta zama biyu kenan. Lallai Sauban ya ɗebo tawaga. Zai je ya kai wa Anna dangin mijinta ya kuma kai mata mahaifiyarta. Dama shi yasa aka ce wani lokacin ka matsa daga inda kake kaɗan. Alkhairi ne. Ba wai kai ta zama guri ɗaya kuma kullum kana cikin ƙalubalen rayuwa ba. To, tafiya dai ta Sauban ta yi kyau, don ko zai dawo da alkhairi. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.